To ka je ka shirya masaukinka. To da me kenan zaka shirya wannan masaukin? Ka kama sayan ashana kana tarawa kenan, wanda zaka kunna itatuwan da za a babbaka ka da shi a jahannama, ko kuwa sayan itatuwa? Allah shi kare mu. Ya za a yi mutum ya shirya masaukinsa a wutar jahannama? Wa zai iya ba da wannan amsa? Babu shi, babu wanda zai ba da wannan amsa. Ya mutum zai yi ya shirya masaukinsa a wutan jahannama, tunda ba shi ne dai zai wa kansa azaba ba ko? Zahiri umarni ne annabi ke yi, amma a ɓoye ba umarni ba ne, hani ne annabi yake yi. Ba za ka iya shirya wa kanka masauki a jahannama ba face ta ayyuka. Wato al-imamu Tahawi ya ce laisa annahu ma'murun idza kadhaba an yatabawwa li nafsihi maq'adan minan nar. Ba wai ana nufin idan mutum yayi wa annabi ƙarya shikenan ya je ya ta ƙoƙarin shirya yadda zai zauna a wuta ba. Walakinahu idza kazzaba alaihi, sai dai idan mutum yayi wa annabi ƙarya, abin da annabi yake nufi in kayi masa ƙarya a lokacin da kake ƙaryan nan, ya tabawwa maqadahu minan nar, ƙaryan nan da kake yi kamar kana shirya wa kanka masauki ne a wuta. Abinda manzon Allah yake nufi kenan. In kai masa ƙarya to kamar kana kamar gini ne, wato ya kwatanta maka yadda a ce za ka yi wa kanka gini a duniya, to yin ƙarya gare shi kamar kai ne kake gina masaukinka a wutan jahannama. Sai ya kawo shi a siffa ta umarni. A tsari na larabci hani ne ya zo da siffa ta umarni, wanda al-Imam al-Baghawi a cikin Sharh Sunna a mujallar na 6 shafin 542 ya ce fasna ma shi'ita, kayi abin da ka so. Ya ce malamai sun samu fahimta kamar kashi uku a kai. Malamai sun yi fahimta kamar kashi uku akan wannan maganar ta manzon Allah. In ba ka da kunya kayi abin da ka so, kayi abin da ka ga dama. Ya ce fihi ta'wil na farko, ma'anahu ma'anar khabar, kar ka ɗauki wannan magana a matsayin umarni, ka ɗauke shi a matsayin labari. Kar ka ɗauke shi a matsayin umarni ne annabi yake yi. Fahimtar farko kenan da malaman sunna suka yi ma wannan magana ta manzon Allah. Kayi abin da ka ga dama in baka da kunya, to kar ka ɗauke shi a matsayin kayi abin da ka ga dama, ka ɗauke shi a matsayin labari. Wato wanda ba shi da kunya to yana yin abin da ya ga dama. Kaga ka ɗauko shi kenan a matsayin siffa ta labari ba na umarni ba. Wa in kana lafzuhu lafzul amri, ko da shike lafazin ya zo a lafazin umarni, amma za ka ɗauke shi ne a matsayin lafazi na labari. Sai ce ka annahu ya ƙulu, kamar annabi yana cewa ne, idza lam yamna'uka haya'u, idan kunya bata iya hana ka aikata sharri ba, fa'alta ma shi ita, to zaka wayi gari kana aikata abin da kaga dama. Mimma tad'uka ilaihi nafsuka, abin da ranka ya riya maka sai ka aikata. Min alqabihi, inda ake cewa inna nafsa la'amaratun bisu'i illa ma rahima rabbi, wato rai yakan umarci mutum da aikata sharri. To dama in baka da kunya shikenan duk abin da ranka ya raya maka sai ka aikata. Fahimtar farko kenan. Malamai suna ɗaukan wannan magana ta manzon Allah a matsayin labari ba umarni ba. Wato annabi yana ba da labarin yadda halin ɗan adam yake ne. Idan mutum ba shi da kunya to halinsa shine zaka taras yana aikata duk abin da ya ga dama. Ma'ana na biyu, ya ce fahimtar malaman sunna game da wannan magana ta manzon Allah ta tabbata akan ma'anar alwa'id, cewa tsawatarwa ne Allah yake, annabi yake yi. Wato isna ma shi'ita fa inna Allah mujazika. Fahimta ta biyu kenan. Annabi ya ce in baka da kunya to ka je kai abin da kaga dama. Malamai sun ɗauki maganar a matsayin umarni din. Na'am, haka annabi yake nufi, ka je kai abin da kaga dama. Amma me yasa annabi ya faɗa? Ya faɗe shi ne a matsayin tsawatarwa. Wato ka je kai abin da kaga dama, amma ka kwanda sanin fa Allah zai saka maka. Kaga magana ta yi ma'ana. Je kai abin da kaga dama, amma fa ka tabbatar da abin da kayin nan akwai sakayya a kansa a ranar tashin kiyama. Fahimta ta uku, malaman sunna suka ce abin da manzon Allah yake nufi da kai abin da kaga dama shine an tanzura ila ma turidu an taf'alahu, wato duk sa'ilin da zaka aikata wani abu to ka ɗauki kunya ta zama ita ce sikelinka na gane alkhairi da sharri. Kamar yanda Allah ya bar kunya ta zama sikeli na gane abu mai kyau da kuma abu mara kyau kafin zuwan Annabi Muhammad ga Larabawa. Kunya ta zama ita ce sikeli da ɗan adam yake amfani da ita ya gane wannan abu yana da kyau ko wannan bai da kyau. Fahimta ta uku kenan ta malaman sunna, shine abin da manzon Allah yake faɗa da cewa yana daga cikin ragowar ilimin annabawa na farko. An tanzura ila ma turidu an taf'alahu, in zaka aikata abu sai ka dubi wannan abun.
Fa in kana zalika mimma la yustahya minhu, idan wannan abin da zaka aikata ba a jin kunyan aikata shi, faf'alhu, to ka je ka aikata shi, ba matsala. Abin da manzon Allah yake nufi kenan, ka ɗauki kunya ta zama ita ce sikelinka na gane alkhairi da sharri. Ina so in yi kaza, to ka zauna ka yi tunani, shin wannan abin da kake so ka yi yana daga cikin abin da ɗan adam ke kunya a ce ya aikata ko kuwa a'a? Misali zina, in kana son ka yi zina, sai ka ɗauki wannan tunani ka auna akan sikeli na kunya, shin mutane na jin kunya a ga sun yi zina ko kuwa a'a? Idan mutane suna jin kunya a ga sun yi zina, to ashe kunya wannan zina abu ne mara kyau. Wato kenan kunya ta zama ita ce sikelinka na gane alkhairi da kuma sharri. Wa in kana mimma yustahya minhu fada'ahu, idan kuwa wannan abin da zaka aikata hankalinka ya nuna maka cewa mutane suna jin kunya aikata shi, to ka bar shi, babu shakka wannan abin ba shi da kyau. Akwai wani misali kuma da Ibn Daqiq al-Eid ya bayar, shekarunsa 753 da mutuwa yanzu, Allah ya ji kansa. A Sharhul Arba'in Nawawiyya, shafi na 109, ya ɗauko wani hadisi, hadisin Al-Mughira bin Shu'ba, daga cikin sahabban manzon Allah. Al-Mughira bin Shu'ba ya ruwaito cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, man ba al-khamra falyushaqqis al-khanazir, wanda duk ya iya sayar da giya to ya je yayi fawon aladu kawai, in ji manzon Allah. Wanda ya iya sayar da giya to ya je yayi fawon aladu. Shin manzon Allah zai ba da umarni haka? Na'am, ya taho a lafazi na umarni, tsari ne na larabci, amma kuma ba hakan annabi yake nufi ba, wato tsawatarwa ce. Shine Ibnu Daqiq al-Idi yake cewa lam yakun fi hadha, ba wai da annabi ya faɗi wannan maganar ibahatu tashkis al-khanazir, ba wai annabi yana nufin halal ne mutum yayi fawon aladu ba, sai dai manzon Allah ya faɗi haka ne saboda tsawatarwa ga mai wato sayar da giya. Har in zaka iya sayar da giya, to dan me baka zama abin nan mahauci mai fawon aladu? Sai ka hada da su. Duk da shike hadisin ma bashi da inganci, ka duba Da'ifu Sunan Abi Dawud, hadisi na 3489, da Silsilatu Da'ifa, hadisi na 4566. Wannan fahimta uku kenan da malaman sunna suka yi game da cewar annabi ka aikata abin da ka ga dama. Akwai Alhafizul Aini da ya sharhin Sahihul Bukhari, Umdatul Qari, a mujallar na 16, shafi na 88, ya ƙara da wasu fahimta guda biyu. Ya ce fahimta ta huɗu ita ce, malamai suna cewa abin da annabi yake nufi, la yamna'uka alhaya'u min fi'il alkhair, kada ka bari kunya ta hana ka aikata alkhairi, kada ka bari kunya ta hana ka aikata alkhairi. Akwai hujjoji da yawa, insha Allah babu mamaki gaba mu kawo kan wannan matsala da za mu ɗauko ta ɗaya bayan ɗaya. Fahimta ta biyar, malamai suna cewa abin da annabi yake nufi da kai abin da ka ga dama ala tariqil mubalaga fi zammi, wato annabi yana tsananta tsawatarwa ne. In mutum ya tsananta tsawatarwa, to sai ya kawo lafazi mai tsanani. Wato manzon Allah yana tsawatar mana game da matsala ta kunya, mu riƙe ta da kyau. Shine yake nuna cewa in ma har ba za ka yi kunya, to je kai abin da ka ga dama. Kamar wato tsawatarwa ne mai tsanani, kamar uba in zai tsawatar ma ɗansa yakan kawo lafazi mai tsanantawa. To haka manzon Allah ya amfani da wannan lafazi saboda ya tsananta tsawatarwa ga al'ummarsa. Wato tarkukal haya a'azamu mimma taf'aluhu, da ka bar kunya, to barin kunyan da kai hadarinsa ya fi girma akan ma laifin da ka aikata. Ashe asarar kunya ta fi dukkan zunubin da ɗan adam yake iya aikatawa. Wato da za ka samu mazinaci, asara da ya yi suna da yawa, ba ita kaɗai zina ce asaran ba. Kafin mutum ya kai ga zina yana asarar kunya, da fatan ku gane. Sannan ya yi zinan, kaga an samu asara kan asara. To shine abin da manzon Allah yake nufi a fahimtar malamai, fahimta ta biyar, wanda ya kai ga yin zina to ya kamata ya yi tunani asarar da ya yi ta kunya girmanta ya fi zunubin zinan da ya samu, saboda wannan kunyar ita ce gimshiki na imanin mutum. Alhaya'u min al-iman, in ji Annabi Muhammad. Kunya yana daga rassa na imani. Har ma wata riwaya manzon Allah yake cewa wato da kunya da imani a haɗe suke. Don haka idan mutum har ya aikata abin da za a ce masa mara kunya, To asarar da yayi na kunya girmanta ya fi zunubin da ya aikata. Allah shi kare mu. Wannan ya malamin nan Sheikhul Islam ya ɗauko wannan magana ya kawo mana ita a matsayin misali daga cikin ilimin da annabawa suka bari, wanda kafin zuwan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam in ka samu mutumin ƙwarai, burinsa shine a ce ya tarar da irin waɗannan ilimi ya same su, in ya riko da su sai ya gama da duniya lafiya. Kaga wannan abu da muka karanta, kunya, kamar da manzon Allah ya bayani, tana daga cikin abin da mutane suka dogara da ita a zamanin farko kuma suka tsira a duniya kuma har zuwa kiyama. Allah madaukakin sarki ya ba mu kyakkyawar fahimta. A nan zan takaita, duk da shike ba mu kawo gaban karatu ba, ai haƙuri, in Allah ya kai mu wani mako kuma sai mu dora. Allah shi gafarta mana kuskure da ya auku, kuma Allah ya ba mu ladan abin da muka faɗa daidai. Akwai tambayoyi masu dangantaka da abin da na faɗa? Zai kyau a yi haƙuri don Allah, inda tambaya a rubuta. Na'am.
Na a tambaya ta farko yake cewa malam ya yi bayani dangane da Ahlul kitabi a farkon karatu, ya ce menene matsayin abin nan Ahlul kitabi, menene Krista, shin Krista ne yanzu Ahlul kitabi ne ko ba su ba ne?
Kirista na yanzu ahalul kitabi ne ko ba su ba ne, bai shafi karatun da muka yi ba, duk da yake na yi magana akan ahalul kitab, ban yi magana akan akwai su ko babu su ba. Karanta mana tambaya ta.
A wurin Allah mutanen da suka yi rayuwa a cikin jahilci kafin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Allahu a'lamu bihim, Allah ya fi sanin makomar kowane wanda ya rayuwa kafin zuwan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, al'amarinsa yana wajen Allah. Allah ya san yadda zai yi hukunci gare shi. Walaqad ba'asna fi kulli ummatin rasula an i'budu Allaha wajtanibu taguta. Kuma Allah ya tabbatar mana cewa baya yin azaba, wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'asa rasula. Ba mu yin azaba ga wata al'umma sai mun aika mata manzo. Yana daga sharadi na yin azaba ya zamanto saƙon Allah ya iso ga wata al'umma. Idan saƙon Allah bai iso ga wannan al'umman ba, Allah bai mata azaba. Don haka a ranar tashin kiyama akwai waɗanda za a musu jarabawa. Yana daga cikin karatun da muke a wannan littafin, akwai babinsa, insha Allah za mu kawo kai. Amma ka'ida ce, Allah bai yin azaba ga wata al'umma sai saƙo ya iso gare ta. In saƙo bai iso gare ta ba, ba azaba a kanta, amma akwai jarabawa a kanta a filin hisabi. Allah zai mata jarabawa, in ta ci ta tafi aljanna, in ta faɗi ta wuce wuta.
A ya ce malam, game da bayanin da kai akan Valentine, ina matsayin wanda ya tura text message ko email da ke ɗauke da information akan rana ta 14 ga watan Fabrairu?
Lallai ya taimaka akan yaduwar abin da ba shi da asali a musulunci, don haka yana da laifi, domin yana ƙoƙarin raya al'adar wata jama'a. Kada ku manta, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce daga cikin mutanen da Allah ya fi kyamatar su a duniya, ai a lahira, daga cikin mutanen da Allah ya fi kyamatar su a lahira akwai mutumin da ya yi ƙoƙarin shigo da al'adar wasu mutane cikin musulmai. Wanda ya yi ƙoƙarin ya raya wata al'ada ta kafirai, yana son ya raya wannan al'ada cikin musulmai, wannan mutumin yana cikin waɗanda Allah ya fi tsanansu a ranar tashin kiyama. Valentine ba al'ada ce ta musulunci ba, al'ada ce ta kafirai. Wanda ya yi ƙoƙarin raya ta yana ƙoƙarin shigo da al'adar wata al'umma cikin musulmai. Don haka yana cikin mutanen da Allah ya fi tsanarsu a ranar tashin kiyama. Kai tsaye wannan magana ce ta Annabi Muhammad. Hadisin yana Sahihul Bukhari. Na'am.
Ya ce yaya matsayin kunya ga ma'aurata, ma'ana miji da mata?
Akwai kunya, yana da bayaninsa sosai, shi yasa ɗazu na takaita magana nake cewa ba mamaki gaba mu kawo gabar da za mu yi cikakken magana akan kunya. Akwai kunya mai kyau, akwai kunya mara kyau. Kunyar da a dunkule, kunyar da za ta hana ka aikata abin da Allah ya ce ka aikata ko abin da Annabi ya ce ka aikata, wannan kunyar haramun ce. Kunyar da za ta sa ka ka bar zunubi, wannan kunyan wajibi ne. Don haka mu gane akwai kunya mai kyau, akwai mara kyau. Kunya tsakanin miji da mata magana ce da ya ta a dunkule. Babu mamaki ko yana nufin a samu kunya ta sashin tsiraici. In yana nufin haka, wannan kunyan ba ta da kyau, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da cewa halal ne ma'aura su ga al'auran juna, namiji ya ga al'auran matarsa, mata ta ga al'auran mijinta.
Haramun ne su yi tsiraici, yana daga cikin ka'idar aure ma ya kai ga jima'i da ita. Don haka in ya ce kunya a wannan mahalli, wannan guri, kunya haramun ne. Don haka kunyar da za ta hana ka in matsayi da sunnar Manzon Allah ko kuma bin umarnin Allah, wannan kunya haramun ce a dunkule. Su kenan ko? Mu yi salati ga Annabi. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتئنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. السلام عليكم.
Shi ba wani malami ya zauna ya tsara maka ka riƙa yin ya gafaru ya gafaru sau 100,000 bayan sallar asubahi. Shekul Islam ya ce dukkan wani wurdi wanda bai fito daga bakin Annabi Muhammad ba, wastinanu zikirin gairi shar'iyyin, a sunnanta wa mutane wani zikiri wanda bai inganta ba a shari'a, fa haza mimma yunha anhu, wannan yana cikin abin da aka yi hani gare shi. Ba daidai ba ne mutum ya yi watsi da zikirin manzon Allah ya koma yana ɗauko zikirin da wasu malamai suka tsara. Wannan kuskure ne, sannan naƙasa darajar Annabi Muhammad ne. Sheikhul Islam ya ce wa ma'a haza fa fil adiyyati shar'iyya wal azkar shar'iyyati gayatul matalib sahiha. In kana da wata buƙata a duniya, kana da wata buƙata ta kiyama, to kana cimma wannan buƙata in ka riƙe zikirin Annabi Muhammad. Abu na huɗu wanda ya kamata mu kiyaye, idan baka samu damar yin zikirin nan a bayan sallar asubahi ba, ta yiwu ka makara. Wasu malamai suna cewa babu laifi don ka biya shi, domin hadisin da yake Sahihu Muslim, hadisi na 747, Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce: man nama an hizbin aw shay'in minhu fa qara'ahu fi ma bayna salati al-fajr wa salati adh-dhuhri kutiba lahu ka'annama qara'ahu min al-layl. Idan kana da wata ibada da kake yi na karatun Qur'ani a cikin dare, ka ɗauka ma kanka a kowane dare kana yin wurdi, wato kana karanta misali izu guda ko izu biyu, ana nan sai wata rana wannan damar ta kubuce maka, baka samu damar yi ba. Manzon Allah ya ce to sai ka yi a bayan sallar asubahi kafin dai sallar azahar, Allah zai rubuta maka lada kamar ka yi shi ne a cikin dare yadda ka saba. Shine al-Imam an-Nawawi a sharhin wannan hadisin, ka duba sharhin Nawawi a mujallar shida, juz'i na 6, shafi na 27, yake cewa haza dalilun ala istihbab al-muhafazati ala al-awrad. Wannan dalili ne da yake nuna ya kamata a yi ƙoƙari a kiyaye wurdi. In an ce wurdi, mutum ya duba wa kansa wata ibada da zai riƙa yi, matuƙar wannan ibada zai kula da ita, sannan kuma bata saba ƙa'ida na riko da sunna ba, babu laifi a kai. Idan mutum ya ɗiba wa kansa wani sashi na Ƙur'ani da zai riƙa karantawa, wannan damar ta kubuce masa, al-Imam an-Nawawi ya ce wa innaha idza fatat tuqba, idan ta kubuce masa zai iya biya. Shine malamai suke cewa babu laifi dan mutum ya biya wannan nau'i na zikiri wanda ya kubuce masa bai samu damar yi ba, kiyasi da wannan hadisi. Ka duba Mawsu'atu Fatawa Mu'asira a mujallar na 4, shafi na 457. Abu na biyar da ya kamata mu kiyaye shine kada mu ƙetare adadin zikiri da Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ambata. Dukkan wani zikiri da manzon Allah ya ce mu yi, ya faɗi adadinsa, to dangwaninta kar ka yadda ka wuce wannan adadi, ka tsaya ma adadin nan da manzon Allah ya faɗa. Misali, Annabi sallallahu alaihi wa sallam a farkon karatun mu ɗin nan mun ce ya karantar da Mu'azu dan Jabal, ya ce masa ya riƙa cewa: Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatika. Manzon Allah ya faɗa masa ya faɗi wannan addu'a sau ɗaya, ya ce masa bai maimaita ba.
Kai ka ɗauki wannan ka yi ta maimaitawa kuskure ne. Waye faɗi wannan? Malaman sunna. Ka duba Bakar bin Abdullah Abu Zaid, littafin sa Tasihu Du'a, shafi na 338, ya ce wa ya ta'ayyanu al-iktisaru ala hadhihi al-a'dad. Adadin da annabi ya bayyana a kowane zikiri tilas ne mutum ya takaita a kansa. Idan manzon Allah ya ce wannan zikirin za a yi sau uku, to kar ka wuce uku. In manzon Allah ya ce a yi sau bakwai, to kar ka yi gwaninta ka wuce bakwai. Idan manzon Allah ya ce a yi sau 10, domin Allah ka tsaya akan 10. In an ce 100 ne, to ka je 100. Idan annabi ya ce babu laifi in an ƙara, to sai ka wuce iya inda ka so. Amma matuƙar manzon Allah bai faɗi haka ba, ka tsaya ma adadin da manzon Allah ya bayyana. Me yasa? Bakar bin Abdullah ya ce wa illa lama kana li takhsisiha wajhun. Idan ya kasance muna da damar mu yi ƙari, to me dalilin da ya sa manzon Allah ya bayyana adadin da za a yi? Kun ga ashe babu hikima kenan. Da dai musulmi yana da damar ya yi zikirin nan iyayen da ya ga dama, da manzon Allah bai ce a yi zuwa adadi kaza ba. Tunda manzon Allah ya ce ga adadin da za a yi, kun ga ashe akwai hikima, sai ka tsaya akan wannan adadi. Yace inna sifatal kamali tawdiful muslim li jami'i hadhihi al-azkar ala nafsihi tarafay an-nahar. Abinda aka fi so a musulmi shine ya samu siffa ta kamala ta tashin zikiri. Wannan siffar ita ce hadisai ko nau'ukan zikiri waɗanda suka inganta bayan sallar asubahi ko bayan sallar asar, ka riƙe su baki ɗaya ka yi su. Wannan shi ya zamanto duk abin da manzon Allah yake a yi shi a bayan sallar asubahi kafin rana ta fito ka yi. Wannan shine siffa ta kamala, ka zama kenan cikakken musulmi ne koyi da sunnar Annabi Muhammad. Sai ya ce amma ba tilas ba ne. Wa tahsilu wazifatul wurdi bi ba'dha. Wannan umarni da manzon Allah ya yi na cewa a kula da zikiri, idan ka yi wani sashi ka bar wani sashi kana samun lada, ba tilas ba ne sai ka tattaro duka abin da manzon Allah ya ce a yi din. Fa idza baqa waqtul muslim, idan lokacin musulmi ya kuntata, babu mamaki baka da lokaci, domin mutane sun bambanta ta sashin lokuta. Wani yana da lokaci da zai iya zama bayan sallar asubahi in ma za a kai azhar ne, wani kuma ba shi da lokacin. Idan lokaci ya kuntata gare ka, malamin ya ce falyastanin minha ma tayassara lahu, sai mutum ya wadatu da abin da ya sawwaka. Wa amma al-ihmalu, amma a ce musulmi baki ɗaya nau'ukan zikirin nan, wa amma al-ihmalu li jami'iha, a ce yayi sakaci yayi watsi da dukkan nau'ukan zikiri da ake yi a bayan sallar asubahi, fa huwa tafritun, wannan wani sakaci ne mai girman gaske, bai kamata a ce an same shi tattare da musulmi ba. Haka nan al-Imam Shawkani ya faɗa a cikin littafinsa Tuhfatu Zakirin, ka duba shafi na 125, ya ce babu laifi idan mutum yayi ƙari akan adadi wanda manzon Allah ya ce a yi ƙari, amma muddin za ka yi ƙari ɗin to kuma kada a samu akwai canfi a ƙarin naka. Misali idan manzon Allah ya ce a yi wannan zikiri sau 100, amma kuma babu laifi don an wuce 100. Kamar misali daga cikin nau'ukan zikirin da ake yi da safe ɗin akwai la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu biyadihi alkhair yuhyi wa yumiit wa huwa ala kulli shay'in qadir. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce wanda yayi sau 10, to babu wanda yake samun daraja fiye da tashi sai wanda yayi fiye da nashi. A wata riwaya manzon Allah yake wanda yayi sau 100, to babu mai samun daraja ka irin nashi sai wanda yayi fiye da nashi. Kun ga manzon Allah ya ba da damar kenan zaka iya wuce 10, za kuma ka iya wuce 100 din. Amma Muhammad bin Salih Al-Utsaimin sai ya ce akwai ka'ida. An baka damar zaka wuce adadin da manzon Allah ya faɗa ɗin, sai dai sharaɗi kada a samu canfi a adadin da ka ɗiba wa kanka. Misali sai ka ce to zan riƙa yin sau 111. Me yasa aka kawo wutiri a ciki? Me yasa aka samu 11? Ya zamanto ka ta'allaka da wannan adadi, to nan ne kuskure yake shigowa. Ka duba Liqa'atul Babil Maftuh a mujallal na 2 shafi na 206. Sannan kuskure na shida, ko abin da za mu kiyaye na shida, shine kada mu yi nafila sai rana ta bullo.
Dan mutum ya zauna yin zikiri na bayan safiya, to ya tabbata rana ta bullo kafin ya yi nafila, domin hadisin Abdullahi bin Umar wanda yake cikin Sahihu Targhib, hadisi na 468, Abdullahi dan Umar ya rawaito Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana cewa: man salla subha thumma jalasa fi majlisihi, wanda ya sallaci sallar asubahi sannan ya zauna a wajen da yayi sallah din bai tashi ba, hatta tumkinahu salatu, hatta tumkinahu salatu, har dai aka kai ga lokacin da zai iya yin sallah. Kun ga lokacin da aka halarta yin nafila kenan, kenan lokacin rana ta bullo. Sai Annabi ya ce to idan mutum yayi haka, kana bi manzilati umratin wa hajjatin mutaqabbalataini, yana daidai da wanda yayi aikin haji da umara karɓaɓɓu, ba ma wanda yayi aikin haji da umara da ba a karɓa ba, domin ba kowa yake tafiya aikin haji da umara kuma yake ibadar ake karɓa ba. Allah ya sa mu gane. Manzon Allah yake ka zauna a bayan sallar asubahi kana zikirin nan har dai rana ta bullo, sannan ka yi nafila raka'a biyu, kana samun daidai ladan wanda ya yi hajji da umara. Akwai riwaya ta Abu Umama al-Bahili da kuma Utbatu bin Abdin, ina cikin Sahihu Targhib, hadisi na 469. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce: man salla salata subhi, wanda ya salla ta asubahi, fi jama'atin, a cikin jam'i, ثم ثبت, sannan ya zauna a wannan guri, hatta yusabbiha lillahi subhata duha, har da ya samu damar yin nafila ta walha, nafila ta hantsi lokacin rana ta fito, kana lahu ka ajri hajjin wa mu'tamir, yana samun kwatankwacin ladan Alhaji da mai umara, tamman lahu hajjuhu wa umratuhu. Sai manzon Allah yake yana samun cikakken ladan hajjinsa da umararsa. Don haka ana son kada ka yi nafila a bayan sallar asubahi ɗin nan, in ka zauna yin zikiri sai an tabbata rana ta ko babu laifi don ka ƙara ma nafilar taka ta kai raka'a huɗu, domin hadisin Uqbatu bin Amir wanda yake cikin Irwa'ul Ghalil, hadisi na 465, yana cikin Sahihul Jami'i Saghir, hadisi na 913, da kuma hadisi na 4339. Hadisul qudusi, Allah maɗaukaki ya ce: yabna Adam, ya kai dan Adam, ikfini awwala naharika bi arba'i raka'atin akfika akhir yawmika. Ya kai dan Adam, ka isar min a farkon wuninka da yin raka'a huɗu, in ji Allah. Ya kai dan Adam, a farkon wuninka ka yi raka'a huɗu, ni kuma zan isar maka bukatunka a ƙarshen wuninka. Idan kai na filfilu raka'a huɗu a farkon wuni, ba sai ka ce Allah yi min kariya ba, ba sai ka ce Allah biya min bukatu ba, Allah zai isar ma bukatunka. Wannan hadisi ne wanda ya inganta daga bakin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allahumma a'inna ala zikrika wa shukrika wa husni ibadatika. Abu na bakwai da ya kamata mu kiyaye shine ka tabbata siffan zikirinka ta dace da siffan zikirin Annabi Muhammad. Kafin ka samu ladan wannan zikirin, dole sai siffan zikirinka ta dace da siffan zikirin Annabi Muhammad da kuma sahabbansa. Me yasa? Saboda manzon Allah yake: man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa raddun. Duk wanda ya kirkiro wani abu a cikin al'amarinmu na musulunci wanda da babu shi, ana mayar masa abinsa, ba shi samun lada a kai a ranar tashin kiyama. Jama'a, mu kiyaye aikin banza. Aikin banza shine aikin da mutum bai da rabo a kansa a kiyama. Allah ya san malamin garinku yana da ilimi, Allah ya san malamin garinku yana da hankali, duk da haka ya turo Annabi Muhammad, bai turo malamin ba. Tunda Allah ya turo Annabi Muhammad da saƙo, ya karantar da mu irin abin da Allah yake so, babu wani malami da zai shar'anta wa mutane abin da ya saba shari'ar Annabi Muhammad, sannan kuma a samu lada a kansa a ranar tashin kiyama. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira. Lalle hakika kyakkyawan abun koyi ya tabbata gare ku dangane da ɗabi'un Annabi Muhammad. Wa yake iya koyi da manzon Allah? Man kana yarju Allah, shine wanda yake fatan ya samu ladan aikinsa a kiyama. In kana son ka samu ladan aiki a kiyama, to za ka yi koyi da manzon Allah.
Domin shi ne kaɗai wanda in aka yi koyi da shi ake samun lada a kiyama. Wanda yake tsoron haɗuwansa da Allah, wanda yake yawan tuna Allah, to wannan shi yake koyi da manzon Allah. Don haka jama'a, in za mu yi zikiri, mu tabbata siffar zikirinmu ta dace da siffar zikirin Annabi Muhammad da kuma sahabbansa. Muhammad a cikin Liqa'atul Babil Maftuh, tambaya da aka masa ta 414, ya ce: "Abbabitu fil azkari aw fi ghairiha min al ibadati." Zikiri, addu'a, ibada, kowane nau'i, ka'idar ita ce ma ja'at bihi sunnatu, abin da sunnar Manzon Allah ta kawo. Wannan ita ce ka'ida. In za ka yi zikiri, to yi ƙoƙari ka sani shin wa ya fara wannan zikiri, Annabi Muhammad ne ko wani? Idan za ka yi addu'a, shin wa ya fara yin wannan addu'a? In za ka yi ibada, shin wa ya fara wannan addu'a? Yace fa ma ja'at bihi sunnatu fa huwa al-haqq, abin da sunnar Manzon Allah ta kawo shine gaskiya. Wa ma lam ta'ti bihi sunnatu fa huwa biɗa, abin da sunnar Manzon Allah bata zo da shi ba, to biɗa ne. Game da muhimmancin takaita zikiri akan siffan zikirin Annabi Muhammad, mu yi ƙoƙari mu nemi littafin al-I'tisam na al-Imam Shatibi, mujallar na farko, shafi na 264, Tasihu Du'a, littafin Bakar bin Abdullah, a shafi na 135, Al-Qaulul Baligh, littafin Mahmud At-Tuwaijiri, shafi na 119, Al-Bid'u wan Nahyu Anha, littafin Ibn Waddah, a shafi na 4. Duka waɗannan littattafai in ka duba za ka tarar ana cewa haramun ne musulmai mutum biyu su haɗa baki domin za su yi zikiri na safe ko na yamma. Don haka kowa yana zikirinsa ne shi kaɗai. Ka tabbata siffan zikirinka ta dace da yadda Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya siffanta. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. Abu na takwas da ya kamata mu kula da shi game da zikiri shine motsa harshe. Mutane da yawa suna kuskure. Za ka ga mutum ya zauna yana zikiri ya yi gum. To yana da kyau mu sani zikiri aiki ne na zuciya da kuma harshe baki ɗaya, da harshe da zuciya duk suna aiki. A bambancin zikiri da tunani, shi tunani aiki ne na zuciya shi kadai, amma zikiri aiki ne na zuciya da kuma harshe. Don haka in ka zauna harshenka baya motsi kana yin zikiri, tunani kawai kake yi. Abinda Muhammad bin Salih al-Usaimin yayi ba tsawatarwa a kai a cikin tambayar da aka masa ta 727 a cikin Liqa'atul Babil Maftuh, ya ce la yusamma qawlan illa ma kana mantuqan bihi. Ba a cewa ka furta wata kalma sai fa in harshen ka ya motsa. Wala nutqa illa bi tahriki shafatayn wal lisan. Ba a cewa ka furta kalma ko kayi magana, kayi furuci, sai idan harshen ka yayi motsi, leɓɓanka sun motsa. Don haka ka tabbata lokacin da ka zauna zikiri ɗin nan, harshen ka yana motsi, leɓen ka ma suna motsi. To a wannan lokaci ne ake cewa kayi zikiri. Shine ya dace da karantarwan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, yanda Allah ya faɗa a Suratul Isra aya ta 110: "Wala tajhar bi salatika wala tukhafit biha wabtaghi baina zalika sabila." Kada ka ɗaga murya kana bayyana ibadarka, kuma kada ka ɓoye ibadar taka. In kana zikiri, kada ka ɗaga murya, sannan kada ka yi shiru. Allah ya ce wabtaghi baina zalika sabila, sai ka riƙi hayya da take tsakanin biyu ɗin nan. Kai baka ɗaga murya ba, sannan kuma baka yi shiru ba. Wannan aya ta Suratul Isra, Nana Aisha, Allah ya kara mata yarda, ta ce unzila hadha fi du'a. Allah ya saukar da wannan aya ne kawai saboda bayani akan matsala ta addu'a. A wanda hadisi yana cikin Sahihul Bukhari da kuma Sahihul Muslim. Kada ka ɗaga murya idan kana addu'a, kada ka ɗaga murya idan kana zikiri, kada ka kaskanta muryarka ya kai ka ga yin shiru. Ana son harshen, kamar yadda Allah ya faɗa kuma a Suratul A'raf aya ta 55: "Ud'u rabbakum tadarruan wa khufiya innahu la yuhibbul mu'tadin." Ku riƙa kiran Ubangijinku kuna masu tawali'u, kuna ɓoye kiran, kada ku ɗaga murya, lalle Allah bai son masu ƙetare iyaka.
Yana daga nau'i na ƙetare iyaka mutum ya ɗaga muryarsa yana zikiri ko yana addu'a. Ka duba Fiqhul Ad'iya shafi na 79, Tafsihud Du'a shafi na 71, da ma Umdatul Qari sharha na Sahihul Bukhari a mujallar na 6 shafi na 126. Malamai suka ce biɗa ce mutum ya ɗaga muryarsa ta wajen addu'a ko zikirin Allah. Yana daga cikin abin da Allah ya hana, innahu la yuhibbul mu'tadin, al-i'tida'u fi du'a wa dhikr, wuce iyaka da zikiri shine mutum ya ɗaga murya. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah a cikin littafin sama Majmu'u Fatawa a mujallar na 15 shafi na 14 sai da ya ƙirga fa'idoji guda 10 waɗanda musulmi yake samu idan ya yi zikiri ƙasa-ƙasa bai ɗaga murya ba. Fa'idoji guda 10 daban-daban. Idan ba ka ɗaga murya ta wajen zikiri ko ta wajen addu'a, kana samun fa'idoji guda 10. Don haka malamai sun tsawatar, matuƙar za ka yi zikiri ko za ka yi addu'a, to ana son ka kaskanta muryarka, sannan kuma kada ka ɓoye a zikirin ko addu'an ta yadda harshenka ba zai yi motsi ba. Bambancin tunani da zikiri ko addu'a shine motsa harshe. Wannan shine kashi na farko na darasi game da zikirin safe da kuma yamma. Abin da ya kamata mu sani shine akwai littattafai da dama waɗanda malamai suka rubuta game da zikirin safe da na yamma, kuma akasarin waɗannan littattafai ba su da kyau, saboda an shigar da hadisai marasa inganci, wasu kuma an shigar da bidi'o'i ne ma. Amma game da littattafai na zikiri waɗanda suka ƙunshi hadisan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akwai kamar Al-Azkar littafin al-Imam Nawawi, akwai Al-Kalim Tayyib littafin Ibn Taymiyyah Sheikhul Islam, akwai Al-Wabil Sayyib littafin Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, akwai Tuhfatu Zakirin littafin al-Imam Shawkani. Sai dai duk littafan da muka faɗa ɗin nan, hadisan da suka zo a cikinsu hanjin jimina ne, akwai na ci akwai na zubarwa. Cikin ikon Allah, malamai da suke ta haƙiƙin littattafai a yanzu sukan nuna cewa wannan hadisi ya inganta ko su nuna cewa hadisin bai inganta ba. Ka yi ƙoƙarin riƙo da zikirin da aka tabbatar da cewa hadisinsa ya inganta. A duk da shike akwai hadisai waɗanda kuma aka samu muhawara a tsakanin malamai na da da na yanzu akan ingancin nasu, amma matuƙar mutum yana iya wannan ƙoƙari, to zai samu dacewa da zikirin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni da shi. Mafi sauƙi shine mu nemi ɗan ƙaramin littafi wanda ake samunsa kusan a ko'ina, yana da fassara na Hausa, yana da fassara na Turanci, littafin Alkahtani mai suna Hisnul Muslim. Wannan ɗan ƙaramin littafi malamin ya yi iya ƙoƙarin tankaɗewa da raire hadisai waɗanda ba su inganta ba, ya yi iya ƙoƙarinsa. Ba ni cewa littafi shi ma 100% ya inganta, amma hakikatan wannan littafi ya ƙunshi hadisai ingantattu daga manzon Allah. Ana samun sa a ko'ina kuma ba shi ma da tsada. Kana ma iya zuwa website da ake kira fatwaonline.com, akwai littafi yana nan free, ana downloading ɗinsa, ba sai ka biya ko kobo ba. Zikiri wanda ya inganta, wanda ake yin sa da safe da kuma waɗanda ake yin su da yamma, ya kasu kashi biyu. Idan aka ce zikiri, abu ne wanda ya ƙunshi abubuwa guda biyu. Akwai abin da ake kiransa zikiru sana'i, akwai kuma abin da ake kira zikiru du'a. Zikiru sana'i shine zikiri wanda kake yi kawai don yabon Allah, ba ka yi saboda gabatar da wata buƙatar ka ga Allah maɗaukaki, kana yi ne kawai don ibada, don bautar Allah maɗaukaki. Wannan shi ake ce ma zikiru sana. Sannan akwai kashi na biyu wanda shine zikiru du'a, wanda addu'a ne. Kamar za ka ga ana cewa Allahumma bika asbahna wa bika amsayna, wannan sashin zikiru du'a kenan. Don haka waɗannan nau'ukan zikiri guda biyu, abin da ake so da kai shine ka fara gabatar da zikiru sana'i kafin zikiru du'a. Wannan ita ce sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam.
Kafin ka gabatar da wata addu'a daga cikin addu'o'i da ake yi a bayan sallar asubahi, yana da kyau ka fara gabatar da nau'in zikiri da ake kiransa zikiru sana. Abubuwa guda bakwai ne suka tabbata daga bakin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Ta sashen zikirin du'a, abubuwa guda 14 ne suka inganta. In ka tattara su, za ka samu abubuwa guda 21 sai inganta babu ko shakka daga bakin manzon Allah, su ne zikirin safiya da kuma na yammaci. Idan ka fara gabatar da zikirin sana, sannan sai ka zo ka gabatar da zikirin du'a. Na gaya muku karatun kashi biyu ne, wannan shine kashi na farko, kuma na gani a tsarin da aka yi akwai lokacin tsayawa, sai mu dakaita haka domin kwadaitar da mutane akan wannan ibada mai daraja. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu lada akan abin da muka faɗa, kuma Allah ya gafarta mana kuskure da ya auku. Allah ya saka ma waɗanda suka shirya wannan taro da alkhairi. Allah Tabaraka wa ta'ala ya mana jagora akan abin da yake sunna ingantacciya na manzonsa sallallahu alaihi wa sallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.